اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة دلالة, وكل دلالة في النار. السلام عليكم المسلمين. Na gode ma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon kawo wannan safiya ta Talata. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana ayyukan mu a cikin mizanin kyawun ayyuka ranar alkiyama. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka, Alwajiz fi Fiqhi Sunna wa Kitabil Aziz, na babban malami a Dr. Abdul Azim Al-Badawi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shiga barta mu da iyayensa da malamansa baki ɗaya, wanda muna cikin babin da malami mana game da sallan jama'a, wanda a satin da gabata mun tsaya babin da malami mana game da falalan sahun farko, sannan a sahun farko tun da ɓangaren dama, wanda za mu tashi babi na gaba. Mala ya ce, man ya ƙomo khalfal Imam, waye da ya tsaya bayan liman a lokacin da yake sallah tare da liman, ko lokacin da liman yake sallah tare da jama'a? Waye da ya tsaya bayan liman? Kowa ko wanda ya wayanda suka bi kowa yawan shekaru, ko wanda suka bi kowa yawan ilimi. Malam ya ce, ana bi Mas'ud al-Ansari qal, an karbo hadisi da gurin Abu Mas'ud al-Ansar, Allah shi kara masa yadda, ya ce kana Rasulullah sallam ya qul, manzo Allah ya kasance yana cewa liya liya ne minku ulul ahlami wan nuha, wayanda da su tsaya a bayana mabuta ilimi da lura, manya masu ilimi. Manzo Allah ya ce su ne wayanda za su tsaya a bayan shi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da cewa in karatu ake liman zai buƙaci buɗi, to dole a samu wanda za su tsaya bayan liman masu lura kuma da ilimi. Wa'innan abu guda biyu ake buƙata, sai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce liya liya ne ulun nuha wal alham, wa'inda za su biyo bayana, wa'inda za su tsaya a bayana a sahun farko kenan, ma'abuta lura da ilimi. Sai manzo Allah ya ce summal ladina yalunahum summal ladina yalunahum, sannan kuma wanda za su biyo bayan su suna bin bayan su wajen ilimi da lura, haka ma wanda za su biyo bayan su. Wannan ya gwada mana cewa sahun farko ana buƙatan manyan mutane sannan kuma masu ilimi, musamman ɓangaren daman liman. Mala ya ce karahatu sabbi bayna siwari, makaruhi ne mutum ya yi sallah ya yi sahu a tsakanin ginshi, a tsakanin fila na masallaci. Bi ma'ana masallaci idan akwai fila a cikin masallaci, to ba a buƙatan a yi sahu a sa fila a tsakiyar, shi ma filan kamar yana matsayin mutum kenan. Ina ba ta mun fahimta. To makaruhi ne a yi sahu tsakanin filoli.
Kamar yadda muka sani, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne akwai fila. Wannan kuma yana daga cikin masallaci ya gama cika, masallacin da yake koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi na samu masallaci akwai filoli. Ina ba ta mun fahimta, ba ana ce in kai sallah masallacin da ba fila sallan ka bai yiwu ba ne, a'a, amma dai a samu masallaci cikakke na sunna wanda ya cika a wajen sunna, shine masallaci ya zama yana da filoli. Ina ba ta mun fahimta. Ba wai sannan kuma ana ce masallacin da ba filoli ba masallaci Ahlus sunna ba ne, a'a, sunnan ya cika to a samu masallaci akwai filoli. Kun ga kawo masallacin ba fila, Allah ya ba mu ikon sa masa filoli. Ina ba ta fahimta. Akwai hikimomi da yawa wajen masallaci na da filoli. Shi da in da ka zo ka yi sallah ko da babu sutura, shi wannan filin da ya zama ka sutura. Ina ba ta fahimta. Wani an tsere masa a wasu rakoyi, liman ya yi sallama ya tashi yana cikawa, in akwai filoli dai ɗan yi ba ya sa filolin a gaban shi ya zama sutura. In zai yi karatun Alkur'ani bayan an gidan da sallah, zai ɗauki Alkur'ani ya ɗan kishingida a cikin wannan me, a cikin wannan sutura, a cikin wannan fila ɗin. Akwai hikimomi da yawa na game da masallaci yana da filoli. Ina fatan mun fahimta. To a sa wannan fila ɗin ya zama yana cikin sahu makaruhi ne, a sai dai a mai da fila ɗin a baya ko kuma fila ɗin yana gaba, ya kasance mutane da sun yi sau, sai dai in ya zama lalura bayan da aka iya. Domin wasu filolin ba a sa su a tsari, ba a sa su a tsari, domin matsalar mu shine a yau kowa in yana da kuɗi dai abin da ya ga dama ne, da aikin addini da aikin da ba addini ba. Amma inda ko gina masallaci ne mutum zai gina, nemi malami, yaya za a sa filolin masallaci yanda ba zai shiga cikin sahu ba? To amma yawancin mu sai yan kaɗan daga cikin mu in da mai abin da ke da alaƙa da ibada ba mu tuntuɓan mu abuta ilimi. Daga kowa ya aikata abin da ya ga dama, sai abu ya rikice sai a rungumo a zo wajen malami. A satin da ya gabata akwai wani bawan Allah yake tambaya na, wai matansa ta kai kusan wata 6 jini ba yanke mata. A ce masa me ya faru? Wai ya je ne an yi mata allura na family planning a kafaɗanta. Ya ce sai ka je wajen likitan da ya alluran ya baka ansa. Matsalar sai abu ya rikice wa mutum sai ya zo da lokacin da ya family planning sai ya zo ya samu malami ya ce ‘ya'ya sun masa yawa, yana son ya rage aihuwa. Sai malami ya bayar shawarin yadda zai yi. Magabatanmu na da da babu irin wannan abubuwa na family planning na allurai din, ai har mun buga misali ma in ba za ku manta ba, a wani shekara da ya gabata mun buga misali akan kawai likitoci na musulunci yanda suka kawo yanda in kana son ka sadu da matanka, idan Allah subhanahu wata'ala bai kaddara ka samu ɗa a wannan saduwa ɗin ba, to akwai abin da in kai amfani da shi, in Allah da wa'innan ƙwayoyin aihuwa naka ba zai yi amfani ba. Ai ina ga mun buga misali akan yayan gwanda ma, mun buga misali akan yayan gwanda. Amma daga mutum zai je ya aikata abu ne shi kawai kan gaba gadi, sai abu ya rikice sai ya zo samu malami. Malami shine bai gyara abin da ya lalace, an san haka ne, amma kuma ya kamata farko a yi shawari. To haka ma idan ya zo ɓangaren ibada, hatta sahun nan da kuke gani, sahun nan da kuke gani, hatta kafe ɗin nan da kuke gani yanda aka ajiye shi, akwai yanda manzon Allah ya ce mutum in zai yi sallah ya tsaya a gurin, akwai yanda inda ya sujada tsakanin wajen sujadansa da wajen da ya tsaya, ai mun faɗa kaman zira'i nawa, kaman zira'i 3, wajen da ya sujada a zira'i 2.5, sai ya bar wannan guri din kamar yanda inda ƙaramin akuya za ta wuce, za ta wuce a gurin da ya sa suturarsa inda ya sallah shi kadai. In kuma baka bi wannan sai ka ga me? Sai ka ga ana sallah din, in limami ne wanda yake setin limamin Daga in ya taso sai kamar ya taka kan wani. Ko ba ganin wani lokaci a masallacin da ma yana faruwa, mutumin da bai tsaya a sahun da muka ajiye daidai ba, to in ba wani ko Allah ba, in kana bayansa in ya taso sai da mene taka kanka. Menene kawo haka? Saboda rashin tsayuwa a yanda ya dace. Ina ba da mun fahimta. A kullum ana magana wajen Daidaita Sahu, Daidaita Sahu. Mu sani ba Daidaita Sahu yana daga cikin me cikan sallah. Daidaita Sahu malamai suka ce wajibi ne, ko mai kawaidi mun ce ya ce wal itidalu, Daidaita Sahu, daidaituwa shine Daidaita Sahu. Manzo Allah idan an yi iqama ka bai kabara mace istafu wa tadilu, ku cika sahu ku daidaitu, kar wani ya tsaya yanda ya ga dama. A'a, masallaci ne da aka yi a azamul ibada ne a cikin bauta gaba ɗaya, sallah ita ce mafi girma. Don haka ba kowa yana abin da ya ga dama ba ne. Da dama wasu idan an matsa ga cewa ne ya biye matsi, ya biye matsi, ce ya biye matsi, ya biye tsanani. A wani ba sai an kama shi da ƙarfi ne an kai shi aljanna, amma an kamar shi ba zai kai kansa. Sai yasa ko neman taimako ake, in mun san wane yana da hali mu ce wane kayi, saboda wallahi wani in ba ka ce masa yayi ba ko a dai shi ko kuna sanar da taimakon ne haka kawai sai ya kalli wani mai kuɗi ya ce ga wani shi ma bai ba, amma wani sai ka kama shi da ƙarfi ne ka sa shi aljanna. Ka kama shi da ƙarfi kai masa gata. In kaga an yi maka haka to ba ana kin ka ba ne, wallahi gata ake maka. A ce ka gyara ai ba batawa ba ne. Na'am. Kuskure ne wannan. Wannan kuskure ne. Wallahi akwai kurakure da yawa. Wani wai in ya sujada din shi idan ya taso daga sujada din to ai daga ruku'i din in dai sujada sai ya ƙara gaba. Wani kuma sai ya ƙara boko ɗaya kaman kwado. Wannan kuskure ne. Wannan kuskure ne. Wallahi wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ya kamata mu fahimci sallah ba abun wasa ba ne. A matsayinka da musulmi wallahi baka da abin da bai maka sallah bayan kalmar shahada. Ya kamata mu fahimci wannan. Allah ya sa mu dace. Na'am. Malaci an Mu'awiyah bin Qurra an Abi, an karɓo sai gurin Muawiya, shi ya ji da gurin babansa, kale ce kunnanta annasu bayna siwari ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mun zo masallaci muna son mu yi sahu tsakanin filolin masallaci a zamanin manzon Allah. Wa nitradu an haƙurdan, sai a kore mu kari mu yi sahun nan a tsakanin filolin masallaci. Kun ga ba a sa fila a tsakiyar sahu, sai dai kamar da ne bayani in an samu matsala wajen sanya filoli din to wannan ya zama lalura, amma ba haka ba, ba a sa fila a tsakiyar sahu, ba a yin sahu tsakanin me, tsakanin filoli. Na'am. Mala ce wa inna ma haza fi haqqil jama'a, wannan yana daga cikin haƙƙi ne na sallah tare da jama'a. Mala ce ammal munfaridu fala ba'sa bi salatihi bainal amudaini idza akaza sutura. Amma mutum da zai sallah shi ɗaya ne, dan ya sa suturan haka yayi sallah tsakanin sutura din ba komai, saboda mala ce matukan idan ya sa me sutura a gabansa, in dai yi sallah tsakanin ginshikan, bi ma'ana ya sa ginshikin a saitinsa, to yanzu in shi ɗaya ne da yi sallah wannan ba komai, amma da ƙa'idan cewa ya sa me sutura a gaban shi. Kuma akwai kuskuren da muke shi ne da aka ga mafiya yawan mu, sai dai 'yan kaɗan daga cikin ga in mutum zai yi a sahun farko ko a sahu na biyu, to da ga mafiya yawan mu da ga wasu daga cikin mu da ga wasu sun fi son su je su mannu da katanga sahun ƙarshe. Ina ba ta mun fahimta, ku rinka sa ido da ku ga akwai wa'inda su a sun fi son su mannu da katanga na sahun ƙarshe na dama ko na hagun, ko ɓangaren dama ko ɓangaren hagun. A to ka sani shi a sahu ba a jingina da wani. In ka jingina da wani yanzu kaman kai ne ba kana sallah ka ɗauki sanda ka jingina, alhali kuma kana da lafiyar da ba ka jingina ba.
Ko mai hadari ya kawo wa'innan bayanai din a cikin abubuwan da ba a so mutum, irin dogaran da mutum ya kamata yi. A'a, ko da kana sahu na farko din ne, ko da ka zo a ƙarshe ne, to yanzu ba a son ka jingina da katanga din, kai dai ka yi sahun yanda ya dace, amma baka jingina, baka ba da ƙarfinka da katanga ba. Na'am. Malaci an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo hadisi da gurin Abdullahi dan Umar, Allah shi ƙara masa yadda, kale ce da kalan nabiyu sallallahu alaihi wasallam albaita, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gidansa, wa Usama bin Zaid, da Usama bin Zaid, wa Usman bin Talha wa Bilal, da Usman bin Talha da Bilal. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jima a gidan, summa kharaja, sai manzon Allah ya fito, wa kuntu awwalan nasi dakala ala atharihi. Abdullahi dan Umar ya ce ni ne farkon wanda da manzon Allah ya shiga na biyo bayan shi. Fasa'altu Bilal, sai na tambaye Bilal, aina salla ya ali Rasulullahi sallam, ai ina manzon Allah ya salla? Kala, sai ce bainal amudaini mutaqaddimain, tsakanin wa'innan ginshiƙai guda biyu da suke gaba na masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan mahallin shaɗin mu shine me? In mutum shi ɗaya dai sallah, don manzon Allah da ya shigo ya tahiyatul masjid ne, to yayi sallah ne tsakanin wa'innan ginshiƙai da suke gaba a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in da ka yi sallah tare da liman ne a matsayinka na mamu, to yanzu a matsayinka na mamu ba a son kusa ginshiƙan masallaci a me? A tsakiyar sahu. Shine ku yi sallah tsakanin ginshiƙai, wani yana nan ginshiki yana tsakiya, wani yana nan. Kun ga shi ma an sa me? An sa wannan ginshiki din kamar me? Kamar shi ma mutum ne ya shiga sahu. Ina ba ta fahimci abin da nake nufi. Na'am. Malaci a azarun fitarkil jama'a, ga wasu uzuri da zai iya sa mutum ba zai sallan tare da jama'a ba. Uzurin da shari'a ya yadda cewa in baka yi sallah tare da jama'a ba, ka yi sallah a gida, baka yi laifi ba. Na farko shine albardu wal matsaru, sanyi ko ruwa. Sanyi yayi yawa, in ga fito naka cutu, ana ruwa. To wa'innan uzuri suna daga cikin uzurin da in mutum ya yi sallah a gida bai yi laifi ba ko bai zo masallaci ba. Malaci an Nafi, an karbo hadisi da gurin Nafi, annabnu Umar azana bis sala, Abdullahi dan Umar ya kira sallah fi lailati zati bardin, a wani dare ma'abuciyan sanyi a wannan daren, wari ga iska. Summa qala, sai ya ce ala sallu fi rihal, saurara ku yi sallah a gida. Cewa idan aka zo jan hayya ala salah, hayya ala fala, sai a ce sallu fi rihalikum, ku yi sallah a cikin gidaje, kamar yadda muka yi a lokacin da aka samu lockdown na COVID-19. Ina fatan ta saboda wani matsala ya zo wanda ba za a iya haɗuwa a masallaci ba, to sai a kira sallah a sanar da mutane lokacin sallah yayi, domin shi mai imani a kullun yana jira ne ji lokacin da za a kira sallah. Ba mamaki bayi da agogo, ba mamaki bacci yake yi, idan ya ji ana kiran sallah za ce tashi tashi tashi, ko kuma shi da karan kansa ya ji kiran sallah, kiran sallah ta da shi. Domin babu abin da aka sa alaman cewa lokacin sallah shine kiran sallah. A zamanin manzon Allah kafin a sunnanta mana kiran sallah, manzon Allah ya nemi shawarin sahabbai, wani ya ce a haɗa wuta an ga hayaki alaman lokacin sallah, wani ya ce a buga ganga. Manzon Allah ce a mu ba kiristoci ba ne. Manzon Allah ce mu ba masu bautan wuta ba ne. Sai wani sahabi ya mafarkin kiran sallah, sai da ya zo ya faɗa wa manzo Allah, manzo Allah ce ka karantar da Bilal, saboda Bilal mai murya ne, ana buƙatar mutumin da zai kira sallah a samu mutum mai murya, ba wanda muryarsa a toshe ba. A sai dai idan shi kuma a masallacin babu wanda ya fi sanin me hukunce-hukuncen kiran sallah.
Wani sai kira, amma idan akwai wanda ya san hukunce hukunce, mai murya ne, to an fi son mai murya ya kira. Saboda me? Saboda kana ji ka ji a cikinka. Ina ba da kasancewa lokacin sallah, amma idan wani ya kira sallan da aka ji baka wani ji yayi tasiri a jikinka sosai ba, to ana buƙatar mai kiran sallah a samu mai murya, sannan wanda ya san hukunce hukunce na larabci da ake kiran sallah da shi, ba wanda bai sani ba, sannan ya san lokacin kiran sallah din. Ina ba ta mun fahimta. Wannan yana daga cikin mai hukunce hukuncen da ake buƙata wanda zai kira sallah ya san wannan. Na'am. Sai ya ce sallu fi rihal, ku yi sallah a cikin gidanku. Sun maƙala, sannan sai ya ce inna rasulullahi sallam kana ya'muru al-mu'adhdhina idza kana al-laylatu zati bardin wa matarin. Idan a dare an samu sanyi ga ruwa, to sai manzon Allah ya ce mai kiran sallah ya zo jan hayya ala salah, hayya ala fala, sai ya ce sallu fi rihal, sallu fi rihal. Tukunne ya karasa kuma kiran sallah, sai yayi kabarbari, sannan kuma yayi kalmatu shahada. Ina ba ta mun fahimta. To dan mu ba haka wani lokacin an ji, tunda ladanan mu yawanci suna kwana a masallaci ne, idan aka tashi ana ruwa, in sun ga ruwa zai hana zuwa mutum masallaci, dai hana al'umma zuwa masallaci, kawai in sun zo kiran sallah suka zo hayya ala sala, hayya ala bala, sai ce sallu fi rihal. In ka ji wannan ba ana kiran jihadi ba ne. Ka so wani in ya ji kiran sallah daban sai ya ce ana kiran jihadi. Wani jihadi da aka taba kiransa a cikin kiran sallah in bana dan adam? A in ka ji an canza salon kiran sallah irin wannan, to ana buƙatan yanzu akwai ruwa ne ku yi sallah a gida, ba ai kun zo masallaci ba. Kuma akwai hikimomi da yawa. E ka san idan ana ruwa barayi suna yawo, to barawo ya labe, kai ka zo wucewa ya tsammanin ka gan shi ya buga maka wani abu, kaga ina fa'idan shi. Addinin musulunci akwai hikimomi da yawa. E kawai in ka gane ne ka gane, in baka gane ba kuma ya rage maka. Amma addinin musulunci addini ne wanda yana nan a tsare. Allah ya sa mu dace. Insha Allah a nan dan sai abin da na faɗa ni daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladan shi. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗaya ba mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mana. Allahumma izzana bi izzatil Islam وأكرمنا بكرامة القرآن. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بكيد فكره يا رب العالمين، يا جبار يا قاري يا ذا الجلال والإكرام. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله.